Wuta, a'a, sai dan sa hikima. Shi mai da'awa ana so ya zamanto yana da hikima a cikin abubuwan shi. Ba koyaushe ka yi ta ƙoƙarin da ƙarhi da yaji dole sai mutum sun bi abin da kake karantarwa dole dole ba. Ban taɓa mantawa, akwai wani yanki a Argungu, ba zan faɗi garin ba. An shirya wa'azi, za mu je wa'azi tare da baba, Allah ya gafarta mai, Allah ka yi mai rahama. Sai shehin garin ya ce ba za a shiga garin a yi wa'azi ba. Aka yi, aka yi, ya ƙi yadda. Kuma gashi wasu daga cikin mutanen gari sun yi gayyata. Ya ce ya ce za a yi wa'azi, wala sai da a yi faɗa. An ma tahi aka dawo. Da aka tashi komawa, sai baba ya magana da DPO, aka yi magana da SSS, aka kira malamin cewa ya sani wa duk abin da ya faru a wajen wa'azin nan za a kama shi. Sannan aka bayar da 'yan sanda, aka je wajen wa'azi. Muna zaune a filin wa'azi, wani malami yana wa'azi, sai baba ya ce a taso. Ya tambayi 'yan garin cikin waɗanda suka yi gayyata, ina gari, ina gidan shehi yake? Sai ce to mu je ku kai mu gidan shehi. Muka taso muka biyo babu baya. Muna tafiya sai aka kai gidan shehi. Ko da muka je gidan shehin, shehi na zaune da ɗalibai. Muka zazzauna aka gaisa. Da aka gaisa, baba ya ce mun zo mu kawo ma ziyara kuma mu gaishe ka saboda 'yan uwantaka ta addinin musulunci. Aka dai maganganu aka ƙare. Sai baba ya ce mai, ka taɓa zuwa aikin haji? Sai ce alga ta malam, ban taɓa aikin hajji ba. Sai ce to koyin Allah yadda bana za mu yi magana da ɗan majalisar ku. Lokacin Allah ya gafarta mu babanmu Sheikh Bello Bayawa yana raye, kuma shi ɗan majalisa na wannan yankin. Sai ce to za mu yi magana da ɗan majalisar ku a saka cikin malaman da za su je aikin haji. Shehi ya ta murna yana jin daɗi. Ina zaune hagun baba, ina zaune yana dama na, kamar yadda muke zaune tare da Allah musamman tabarma. Sai ya juyo, babu wanda ke ji, sai ya ce min ba ni 5,000. Sai ni lisa 5,000 cikin ajihu, sai mun ka gaisa da baba, sai ni bashi. Sai ya gaisa da shehi, sai ya bika mu shehi 5,000. Da shehi ya ji nauyi ga hannu, sai ce ina wane? Sai ce gani. Ya ce ka ka faɗa ma almajirai da a cikin gida, kowa ya hito a ta saurari wa'azi. Ku wuce ku ta hilin wa'azi a ta saurari wa'azi.